Kuma wannan, kamar yadda na faɗa ɗazu, yana zamantowa cikin sauƙi a wallahi yanayin rayuwar da muke ciki a yanzu. Hanyoyin sadarwa ko kafafen sadarwa ɗin nan na zamani suna taimakawa da gasken gaske, irin yadda ake buɗe shafuka da zaurika na karatuttuka na malamai da za mu riƙa bibiyar su da littafinki a gida da alƙalaminki. Malami ya yi karatu a masallaci, kina zaune kina ji kina bi, abin da baki gane ba sai ki yi ƙoƙarin ki nemi waɗanda yake sun fi ki sani kuma suke da ido a al'amarin domin su haska miki shi. Amma kar ki ɗauka cewa za ki zama malamar kanki. Ba shi yiwuwa ɗan adam ya zamo malamin kansa. Dama ai ilimi me ya zamanto wane ne an wane, wane ya sanar da wane, wane ya sanar da wane. Ilimin addini wane an wane an wane an rasulillahi shine ilimin gaskiya. Amma ilimin da zan zauna ni kaɗai in ga idan na sa littafi wai saboda na iya larabci ina ganin zan fahimci yaren addini da nusus na shari'a, zan wahalar da kaina. Domin bai zama lallai in fahimci saƙon da ake so a isar ba, bai kuma zama lallai in fahimci akan wane gaba ko akan wane bigire ake wannan maganar ba. Samun malamai waɗanda suke nagartattu shine zai taimaka mana gurin cimma wannan manufar da ake so a cimma.